Kai Nura, dan uwaka me kake yi anan? Na ce me kake yi anan? Zo nan! Zo nan! Ashe ba ka da mutunci?
Jari bola
Ashe ɗan iska, jari uwaka kake yi. Dama ashe abin da ake gaya mana ka zama ɗan iska a cikin gari abin magana gaskiya ce. Yau to gashi na gani da ido na. Mu ga wannan, meye wannan a hannunka?
Sholusho.
Kake sha. Ko kai ga ka ɗan iska tantal batete. Wato kana nan cikin bola kana tsince-tsince kana shaye-shaye. Ni a matsayina na ƙanin mahaifinka, abubuwan da muke so ku yi kai da uwarka kun ɗaurewa ta ɗaure maka gindi kana iskanci. Jama'a suna zagin mu a gari suna cewa ga ɗan wana nan mun kasa riƙe shi. To daman labari da ke ji, yau kuma na gani da idona. Ina ƙanin mahaifinka, dama tun daɗewa abin da muke gaya mahaifiyarka kenan. Kai da ita duk kuka yi mana kunnen uwar shegu kuka mai da mu mutanen banza ba a bakin komai ba. To yau na gani idan ita ce take ziga ka kake yin wannan to an yi ta yanke ta gillin ƙarshe ya zo. Yanzu za mu tafi da ni da kai da ita ɗin duk yau sai mun ga abin da ya ture ya buzu naɗi. Ina so ka sani cewar baka isa ba wallahi, kuma sai an yi uwa kuturwa kaka mai ya uba bara mu je.
Jamila? Jamila?
Na'am.
A'a.
Sanda zuwa.
To, ikon Allah, wallahi ina shigowa sai na ji hankali na kwanta. Ashe Allah ya taimaka ni na fitan dan samu wani abu ke kuma kin yi dan dabarun ku na mata. Amma na ji daɗin wannan abun fa.
Babu komai a ciki malam. Na yi haka ne domin in yaran nan suka shigo hankalinsu ya kwanta kafin ka iso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam baka samu komai ba kenan.
Taki. Allah mun gode maka. Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu.
Wallahi malam, Shahida ma na nan tunda aka tashi break ta dawo tana nan a kwance ba lafiya.
Shahida?
Ita jikinta ya zafi.
Yanzu Shahida tana ciki?
Tana ciki.
Shahida!
Shahida!
A'a. Hmm? Sannu, ya jikin naki? Cikin ki ne yake ciwo ko me?
Har da zazzaɓi, domin a makarantar ma har amai ta yi.
Subhanallah. Sannu kin ji?
Salamu alaikum.
Ya naga kun shigo jiki a sanyaye haka.
To ma kuma ni abin da ya bani mamaki sai naga ba lokacin tasowa daga makaranta kuka dawo ba. Lafiya dai?
Wallahi Abba ko Roma akai. Principal ɗin makarantar ne ya zo duba waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba. Shine aka ce mu ma ba mu bayar ba. Shine ya ce mu tashi mu tafi gida har sai mun biya. Saboda shi ya gaji da wallahi tallahin da ake ce mishi. Da kuma zancen a yi haƙuri za a kawo. Kawai ya ce mu je.
Ashe kenan sai ku zauna. Har lokacin da Allah zai yaye mana ya kawo mana mafita.
Kina ji? Ku je ku cire kayanku. In Allah yadda Allah ba zai hana mana yadda za a yi.
Allah ya hore.
Wai malam.
Shahida.
Wai malam.
Ke ma je ki kwanta.
Wai malam da yaushe za mu fita cikin wannan ƙangin ne?
Kinga.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki ne malam?
Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ni yanzu duk ba wannan ba. Tunda kin ga yanzu ina da ₦50. Bari in je in karɓo mana Lipton. Ko da da siga ne sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu. Ba za a zauna haka ba.
Malam, a wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipto a baka siga?
A'a.
Aba malam.
Kin ga Lipton ɗin zan biya kuɗin sigan kuma ko bashi ne na karɓa. A hankali Allah ya warware sai in bayar. Ba wani abun nan bai.
Kai.
Ko kuwa?
Malam, abin da nake gaya maka kenan. Ko yaushe in na zo magana ba ka yarda da magana na.
Lokacin da ka karɓi albashinka sai da na ce malam kar kai fentin nan, ka ajiye kuɗin nan mu danga tsakara muna ci. Yau gashi fentin za mu ci. Fenti za mu ci.
Haba Jamila. Haba Jamila. Kafa ki manta alherin da aka yi mana a gidan nan. Aran gidan nan fa ya ba mu. Ya kuma ce mu zauna har sai lokacin da Allah ya hore mana namu muka fita mu bashi gidansa. Menene laifi in ya zo ya ga mun yi fenti a nan? Shi ma ai zai ji daɗi. Yanzu ni duk ba wannan ba, da Allah ke haƙuri. Bari in fara karɓo Lipton da sigan nan tukuna, sai in dawo daga baya ma ya magana.
Allah. Allah kana gani. Allah ka zama gatanmu.
Amin.
Allah ka shiga lamarin.
Amin, ina zuwa.
Salamu alaikum. Habiba. Habiba.
Amin wa alaikum salam.
Ke kanan ka tsaya. Habiba.
Na'am Kawu Bala.
Yanzu yaron nan daidai ne ki bar shi ya tafi yana yin jari bola kuma sannan yana shan sholisho? Ƙwarai da gaske, ba ƙarya nake ma ba. Sannan yana yin jari bola, sannan ita wacce yarinyar kin ɗauke ta kin kai ta gidan aiki. Ni ba ni da iko, ba ni da ‘yanci da su a matsayina na ƙanin mahaifinsu, uwa ɗaya uba ɗaya?
Kawu Bala.
Ina jin ki.
Me ka taɓa taimaka mana? Ka taɓa kawo tsintsiya gidan nan? Ta tafi aiki wanke-wanke da shara ko? To me kuka taɓa yi mana? Ka kamo shi ka ce yana jari bola. Jari bola ba sana'a ba ce? Ni kuma ɗana baya shaye-shaye, masu yi ma Allah ya shirye su.
To, haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kike ce? To wannan yaron an yi ta yanke ta gille tsakanin ni da ke, kuma mu zuba, tunda kina tsammanin cewar ke kaɗai kike da iko, kike da haƙƙi a kansa. To za mu gani. Yaron nan zan ɗauke shi in kai shi can gabas makarantar allo.
Cap! Kawu Bala, ba za a kai min ɗana makarantar allo ba. Ina nan tare da shi. Ba makarantar allon da za a kai min shi. Ina nan tare da shi. Muna neman kuɗi. Wai taimaka mana kuke yi? Me kuke taimaka mana da shi?
To ki ce ban isa ba mana in kai shi.
Ba za a kai min ɗa makarantar allo ba. Ina nan tare da shi.
To za ku ai uwa kuturwa kaka maiya uba ɓarawo tsakanina da ku akan waɗannan yara, sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma mu zuba ni da ku. Duk wanda yake ɗaure maki gindi akan wannan yaran sai na gan shi kowane ne. Kuma wannan ki tabbata ki ajiye a fanyar kanki cewa yaron nan ya tafi makarantar allo ya gama, sai ya tafi almajirci.
Cap! Ai ba za a kai min ɗana almajiranci ba, babu inda zai je. Babu inda zai je, ba za a kai min ɗana bara ba. Ya zo ya sana'a sai yana kusa da ni ina gani ya nemi kuɗin sa. Ni wannan jari bola ban ɗauke ta wani abu, kuma ni ɗana baya yin shaye-shaye.
Shikenan. Tunda haka kika ce, to zan gani wane ne mai gaskiya tsakanin ni da ke. Kuma ki zauna cikin shiri. Kai kuma in kuma ganin ka a bola, kuma in kuma ganin ka da abin sholi kana sha. Zan yi wa tufka hanci wallahi, sai na yi mata hanci.
Ai kwa sana'a ba fashi insha Allah, yaron nan sai ya fita ya nemi kuɗi.
In dai ta jari bola ce, zan
Sai ya fita ya nema. Sholisho shan sholisho me? Allah ya shiryi wanda suke shan sholisho, ni ɗana baya shaye shaye.
To.
Ajiye kayan mu shiga daga ciki, wannan wata irin rayuwa ce. Shaf.
Sirrin gida za ya tone in har ba uba. Matan gida za su wargaje idan ba uwa. ‘Ya'yan gida za su tarwatse tunda ba uba.
Sumayya! Sumayya!
Na'am Hajiya. Ranki shi daɗe ga.
Wannan wani irin girki kika yi wa mutane duk gishiri ya biya yi yawa a ciki?
Ranki shi daɗe, ni na ci abincin nan kuma da na ci ban ji gishiri a ciki ba.
Banza kawai, baki iya girki ba, ƙarya zan miki ne?
Me za ta miki ki mare ta haka?
Yaya ba za a mare ta ba, ta cika ma mutane gishiri a abinci.
Come on, shut up. Ke asuwa, waye ke a cikin gidan nan?
Yaya?
Daga zuwa ki zo ki ci arziki a gida shine zaki sa ana dukan yar aikin gida?
Menene?
Kai wannan abin da ke faruwa fa.
Daddy, yanzu wai a ce ƙawata ta shigo cikin gidan nan a ta ci mata mutunci?
Abin da kika yi kin kyauta, za ki zo ki mare ta?
Da Allah saurara. For how long zan dinga gaya miki ki daina shiga sabgar yaran nan? Why? Okay.
Kai.
I think zan siyo blackboard sai in ta rubuta da chalk in zan fita. Ki daina shiga harkar yaran nan, ki daina shiga harkar yaran daga sama har ƙasa.
My dear, you mean tsabar daƙiƙanci na ne kake faɗa a gaban su cewa za ka sai blackboard ka rubuta abin da kake so ka faɗa har ƙarshe?
So for how long na gaya miki ki daina shiga?
Kenan. Since you don't want me to talk to them, ba ka so musu faɗa? It's fine. Ku yi da abin da za ku yi.
Ke, ɗauki abinci. Bara zan tura miki 20,000 sai ku je restaurant ku ci abinci, okay?
Da Allah ki haƙuri ƙawata. Wannan aikin ce tamu gaba ɗaya ba ta iya girki ba. Ni da na san cewa za ta cika gishiri a abincin kawai, ai da tun farko ma janki zai mu tafi restaurant. Amma ki haƙuri, haka ma zai ƙara faruwa. Yawa, thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa, sannu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah ki haƙuri da ni. Wallahi kin ga Shahida ce ta dawo daga makaranta, gaba ɗaya jikin zazzaɓi ne da ita sosai a jikin. Shi yasa na ce bari in sake zuwa kamar yadda aka bani wancan a taimaka min. Don Allah in samu ɗan maganin da za a bata.
Kana ji, Malam Bello? Ka ga wancan bashin fa baka biya ni ba fa. Kuma ka ga shagon nan ba nawa ba ne, balantana in ƙara ɗaukan magani in baka.
Gaskiya ne, na sani. Kin san yadda al'amuran suke, ni ma na sani. Amma ki yi haƙuri ki taimaka min don Allah. Yanzu haka tana can a kwance, wallahi jikin nata yayi zafi.
Kaga Malam Bello, gaskiya yanzu ba zan iya ƙara ɗaukan wani magani in baka ba. Saboda kaga kuɗin wancan na malaria ma da ka karɓa baka biya ni ba, sai dai ni na biya shi a cikin kuɗi na. Kuma kaga shagon nan ba nawa ba ne.
Duk da haka na sani. Wallahi kin san yanayin yadda garin yake. Dole ce ta sa. Ai na san ana bina, kuma ke ma kin san zan bayar. In Allah yarda zan bayar. A taimaka min, yarinyar nan tana nan a kwance wallahi.
Kana kallon yadda bashin nan ya zamo, in ka tambayi mutum sai ya ga kaman ka takura mishi ne. Shi yasa ni yanzu gaskiya bashin nan sai a hankali, Malam Bello.
To, duk da haka dai ba zan ce miki a'a ba, tunda ni ma na san yanayin yadda rayuwa take yanzu, al'amura sun canza. Duk da haka dai ki taimaka min dan Allah.
To Malam Bello, a dai ƙoƙari a biya wancan. Amma yanzu me yake damun yarinyar?
Wallahi ciwon ciki ne da zazzaɓi sosai yake damunta, yanzu haka tana nan a kwance a gida.
To shikenan Malam Bello, zan haɗa maka, amma dan Allah ya yi ƙoƙari a kawo kuɗin da wancan da wannan.
In Allah ya da wallahi da na je yanzu na kai musu maganin zan fita in taifa fituka, Allah ya sa aka samu. Wallahi zan kawo miki.
To shikenan, ba matsala.
Na gode.
Ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba.
Gashi.
Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba. Sai uba.
Ya ilahi alamina, kai kake duka ba da baiwa, kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta dimauta, jama'a ba su san abin da ke ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda zuwa sa.
Yawa. A'a. Yanzu saboda wulakanci baƙi su zo, maimakon ki zaunar da su akan kujera, shine kawai kika bar su a tsugune a zaune kamar masu jiran sadaka.
Kai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Yanzu idan mahaifanki ne haka zaki musu? Saboda haka yadda zaki mutunta mahaifiyarki, to haka ya kamata ki mutunta mahaifiyar wani.
Insha Allah sa, ai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Biki san Allah ya karrama ɗan adam ba?
Ai haƙuri sa.
Aya ce guda, wa laqad karramna bani adama. Allah da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Kuma ke da kullun ana nuna muku aikin fa da muke yi fa kenan, aiki ne na mutunta ɗan adam da darasta ɗan adam da kwatar wa ɗan adam yancinsa, kuma a zo a same ki da wannan.
Insha Allah sir, ba zan ƙara ba. Ka yi haƙuri.
Kin manta da duk irin seminar da muka yi muku ko? Hajiya, ku yi haƙuri da Allah.
Ba komai, ranka ya daɗe, kar ka damu.
Ba komai insha Allah ba.
Kar ku damu, ku yi haƙuri. Wace ce ta fara zuwa a cikinsu ko duk tare suke?
A'a, daban-daban ne, waccan ne ta fara zuwa tukun wannan.
Shikenan, ba matsala, wadda ta fara zuwa. Amma wallahi you maintain discussion, wallahi discussion. Are you sure?
Yes, I'm sure.
Sannu, kin ji? Yunwa kuke ji ko? Ku yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum, yawwa, sai ba san kin dawo? Yawwa. Ya dai sai ba an samu agaji.
Wallahi Umma, babu yanda ban yi da ita ba, na mata magiya, na gaya mata yanayin da muke ciki, amma wallahi ta hana kuɗin nan. Har halin da yarinyar nan take ciki na faɗa mata, amma wallahi ta hana.
Ba komai ni sai ba. Allah yana nan. Allah zai zama gatanmu. Allah zai rufa mana asiri.
Yanzu Umma, haka za mu zauna muna kallon ta babu matakin da za mu ɗauka?
To ni sai ba, yaya za mu yi? Ko asibitin muka kai ta ba za su yadda su karɓe mu ba tunda ba mu da kuɗi. Dole ne mu yi haƙuri ni sai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Mu dogara ga Allah. Allah zai zama gatanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ana ta muku sallama kun kika ku amsa.
Haƙuri uwa.
Wa alaikum salam.
Ina kuɗi na? Ba na son wannan mararetan, ina kuɗi na? Kike mararecewa kamar an miki mutuwa, kuma ko mutuwa aka miki sai kin bani kuɗi na dan a daɗin rai kika karɓa. Ina kuɗin yake?
Wani dan Allah ke haƙuri.
Me kike ƙasa ƙasa da muryar ki kada maƙota su ji? Sanda zaki karɓi kuɗin haka muka yi da ke?
Kin ga yarinyar nan ma.
Ki bani kuɗi na na ce miki ha'a.
Ki haƙuri uwa ni, za a baki kuɗin ki in Allah ya.
Yaushe kenan?
Kafin ki dawo.
Amma ba haka muka yi da ke ba, ki bani kuɗin in tafi saboda ni wannan marereta tana ƙara ɓata min rai, zan miki tashin hankali fa na bala'i.
Dan Allah za mu baki. Ki yi haƙuri.
Kin ga saurara, in mun shiru da uwarki nake yi ba da ke ba. In kuma baki zaki sa min yanzu zan zo in tattaka ki. Baki aka tura kika je kika karɓi kuɗin ba? Ku bani kuɗi na. Ka kuma ki bari yarki ta min rashin kunya.
In Allah yarda ba za ta miki ba uwa ni.
To ina kuɗin?
Zan baki.
Yaushe? Yaushe?
Kafin ki dawo uwa ni insha Allah.
In kuma na mutu fa, wa za ki ba kuɗin?
Ko iyalanki zan ba.
To zan tafi. Zan tafi yanzu, zan baki guri dan ba tausaya miki na yi ba. Kawai dan na ga ba kuɗin ne, amma dawowa na ba zai muku daɗi ba. Kina ji na? A nemo kuɗi na a bani.
Na ji uwa.
An jima fa zan da, ba wai sai an kwana ba, nan da an jima zan da ki nemo min kuɗi na. Ba ruwa na ni.
Haba Umma, me yasa zaki hana ni mata magana?
Haba ni sai ba. Ya za a yi mu je mu karɓi kuɗinta, mu zo kuma mu yi mata rashin kunya? Ai dole ne mu ba ta haƙuri ni sai ba. Allah ka zama gatanmu. Allah, Allah ka ga halin da muke ciki. Ba mu da kowa sai kai.
Ina sauraron ki Hajiya.
Ranka daɗe, abin da ya kawo ni.
To.
Mijina ne, da muna zaman mu lafiya, abinci ma sai ya aje min na shekara.
To.
Amma yanzu wallahi ranka ya daɗe, rabona da in ci nama na fi wata 2. Ka gani ai da matsala. Komai da ka sani hatta magi fa da siyowa yake na ajiwa, amma yanzu kwata-kwata abincin ma babu.
Hajiya, akwai wani abu wanda nake so ku lura da shi. Na farko kenan. Aure da kike ganin sa ba wai a zo a zauna kawai a yi rayuwa a ci abinci ba ne. Aure da kike ganin sa ibada ce, kuma ba ƙaramar ibada ba. Duk mutumin da ya riƙe aure, ya riƙe mutuncin aure, to wallahi ranar gobe alƙiyama su ne na gaba-gaba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani abu da nake so ki fahimta Hajiya, a rayuwar duniya wanda akasari mata suka rasa shi, yau da gobe sai Allah.
Kuma ya kamata mata ku tausaya wa maza, domin aikin riƙon ɗan adam sai Allah, ba mai iya wa mutum sai Allah. Ku rinka duba da yanayi na rayuwa ko kuma duba da yanayin abin da yake gudana na yau da kullum. Yanzu ke da bakinki kika buɗe baki kika ce sai ya ajiye miki abincin shekara, magi sai ya ajiye miki na shekara, nama akai akai yake baki. To ya kamata hajiya sai ki nazari, shin kafin ki yanke ma hukunci ko ki korafinsa. Kuma Allah ya tsine wa matar da take tona wa mijinta asiri. An yi kaza, ai kaza muka yi, ko a kira kawa, ai ke jiya kaza muka yi, ai baki gani ba, jiya na jiya ya fi ai kaza. Kina tona asirin mijinki. Allah ya tsine wa matar da take tona wa mijinta asiri ko ta rinka ba da labarin mijinta ga waɗanda bai shafi mijinta ba, sirrinsu. Kuma mala'ikun rahama su ma sun ƙara da tsine mata da la'antarta. Kina ji na hajiya? To ya kamata ku riƙa auna, shin ai da adalci duk mutumin da zai ajiye wa mace abincin shekara to adali ne. Da a ce tun farkon sanda kuka yi auren baya miki haka, sai yanzu yake miki haka, to sai ki yanke masa hukunci da hanzari. Kuma abin da kuke bari a baya, yau mata da suna tashi tsakar dare su tashi 'ya'yansu su yi alwala su yi sallah su gaya wa Ubangiji mahaliccinsu, mahaliccinmu, mahaliccin kowa ga abin da yake ransu ne biya musu buƙata, wallahi ba za a sha wahala ba. To abin da nake so da ke hajiya, ki yi haƙuri, kuma daga nan ki ja bakinki ki shiru, kada ma wani ya kuma ji. Ni shawarar da zan baki, ki tsaya tsayin daka ki taiwa mijinki addu'a da 'ya'yayenku. Wallahi wannan sai ya zama tarihi wata rana. Amma yau in kika kullaci wannan abun, ba mamaki a wajen kasuwancinsa ne aka samu tangarɗa. Ki dubi rayuwa fa yadda take. Mai ne za ki siye shi yanzu ko gishiri, kina siyansa yanzu, kina komawa kasuwa an naka ma kuɗi. Duk abin da kika sani na duniya ya riga ya canja, kuma ba wani kawai zamani ne. Duk wani wanda zai ce kaza kaza kaza, ba wanda zai maganin abin nan sai Allah. Kuma matsalar ba tana gun kowa ba, tana wajen mu. Na san me nake sai na gyara tsakanina da Allah da al'umma. Ke kin san me kike sai kin gyara tsakaninki da Allah da al'umma. Kai ma ka san me kake sai ka gyara. To irin wa'annan abubuwa kin gyara, ni na gyara, su sun gyara, shine abu mai wuya, shine zai kai mu ga tsira. Wannan duk masifin da tsada da fari da ake, sai mun koma ga Allah mahaliccinmu, wallahi sannan za a samu sauƙi. Amma so mun taɓa ne wannan. In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya. Amma mutukar a wannan tafiyar muke, ita kuma zami, wallahi wallahi kowa sai yayi kukan da yafi wanda ake yi yanzu. Ai da ba haka ake bajiya. To saboda haka abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri da mijinki, ki yi haƙuri da rayuwar da kika tsinci kanki a ciki. Ba mai yaye miki, ba mai sawwaƙe miki, sai Allah ta'ala. Allah yana sane da kowa. To abin da nake so da ke kenan, halinmu ne ba yi da kyau, shi yasa aka haɗa mu da shugabanni daidai da halinmu. In suka zama shugabanninmu ba su da tausayi, ba su da adalci, ba su da kirki, mu kuma halinmu wanda yake na rayuwa ya fi nasu ma. Shi yasa aka haɗa mu aka gwamutsa, kowa yake jin ba daɗi, kuma ba a ga komai ba. Yawwa, ba mu ga komai ba jiya wallahi. Wanda da misali zan miki, in za a samu wanda yake a abbatuwa mahauci, nama kawai yake zuwa ya yanka a abbatuwa, amma in ya tashi daga abbatuwan nan sai ya aika da gida sama da 10 nama, aika a can, aika a nan, aika a nan, kyauta. Zan ɗauki ɗanki in je in haɗa shi da ɗana, in musu shayi, in musu duk abin da zan wa ɗana. Amma yanzu yau in na ɗauki ɗanki ne masa hidima, ke ce za ki fara fitowa ki samu mijinki ki ce, mai gida, yanzu haka za a yi rayuwa, gazawa mukai, rasa mukai, Hadda Murtala zai zo ya ɗauki ɗanka ya ma shayi baka sani ba, ya haɗa ku, ki haɗa su fitina, halinmu ne. Ko kuma in ɗauki ɗanki in ma faɗa ko in man nasiha, sai ki fito ki zazzagen a gaban ɗan. Ta ya al'umma za mu gyaru? Ta ya za mu gyaru? Duk sai mun dawo abubuwa na tsakani da Allah, na girmama juna, na girmama 'yan uwanmu, na girmama Allah, sannan mu samu daidaito. Ba haka ake ba da. Mutum ne bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, zai kama hannunka ya sa ma albarka, ya shi ma albarka, ya ce Allah ya raya mana ku. Amma yanzu yau duk abin da ka samu na ci gaba, zargi da surutu da aibatawa shi za a yi ta binka da shi. To wannan abubuwan ne duk shine yake biyo mu, yake samun mu, duk abubuwa suka dagwalgwale. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, ba kwanciyar hankali, ba nutsuwa. Kuma waɗannan abubuwan da kike gani, tunda ba za mu dawo mu kalli Allah, mu kalli gaskiya ba, yadda zan riƙe ɗana in ɗora shi akan hanya ta daidai, haka zan ɗauki ɗanki in ɗora shi akan hanya ta daidai. Amma idan har muka ce ɗanki shine ɗa, ɗan wancan ba ɗa ba ne, muka bari 'ya'yan al'umma suka zube, su kwana a titi, su yi bara, mu 'ya'yanmu su za mu gina. To wa'annan 'ya'yan za su je su taso, in suka taso kuma su za su zo su ga 'ya'yanmu ko su gan mu mun sha mai a mota muna yawo tare, kuma su zo su yaƙe mu. Shine ake. Amma in dai haka aka ce za a tafi, wallahi you are meant to maintain peace and order and this down.
To ranka ya daɗe, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ni yanzu wannan bayanin ma da kai min gaba ɗaya jikina duk ya yi sanyi wallahi.
Ba komai. Ba komai.
Wala kuma insha Allah, in Allah ya so ya yarda zan tara 'ya'yana, za mu kuma mu ci gaba da mai biyayya sosai tafi mata da insha Allah.
Babu damuwa.
Amma wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Ha? Lafiya?
Sannu da zuwa, Abba.
Yawa. Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Ko jikin ne ya tsanani, na ga sai ki kuka kike ta yi. Jikin nata ne?
Malam, ƙawata ce. Maƙociyarmu uwa ne. Ita ce ta zo ta ci min mutunci. Ba irin zagin da bata ƙare min ba akan kuɗin nan da muka karɓo.
Na sha gaya muku. Ku rinka haƙuri mu zauna a inda Allah ya aje mu. Yawancin bashin nan me amfanin shi? Yanzu ga ta zo ta ci miki mutunci. Me ranarsa?
Yanzu malam za mu zauna ba ci ba sha ga yara. Ina zai yiwu malam idan mu mun yi haƙuri manya yaran nan za su iya haƙuri.
Amma kar ki manta. Wannan abin da kike yi kamar kin ɗauki halin da muke ciki ne kin kai mu wani Allah kuka. Yau ga irin abin da ta zo ta yi.
Ba komai.
Ku rinka haƙuri, mu yi haƙuri mu zauna a inda Allah ya ajiye mu. Allah da ya yi mu fa bai manta da mu ba.
Haka ne. Allah, Allah ka zama gatanmu.
Yanzu ga wannan maganin. Likita ya ce a bata biyu yanzu, biyu da rana, biyu kuma da daddare.
Malam. To yanzu dan Allah malam wanda bai ci komai ba a ɗauko magani a bashi. Dan Allah ta yaya maganin zai yi amfani?
Abba, ni ma yunwa nake jin tun ɗazu cikina yake min ciwo.
To kaji.
Inna lillahi wa inna.
Kaji kenan.
To yanzu duk wannan kukan da kike bai da amfani. Ku yi haƙuri, yanzu zan sake tashi in fita. Insha Allahu rabbi Allah ba zai hana mu abin da za a yi ba. Za a iya samu daidai gwargwado.
Ya.
Lafiya ƙalau.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. To me yake tafe da ke?
Wallahi ranka ya daɗe, jari ne nawa ya karye, yanzu ba na sana'a komai, ina zaune ga yara. Kuma marayu ne, shine na zo a taimaka mu.
To Hajiya, magana ta gaskiya ba empowerment muke ba a nan. Ba wata ƙungiya ba ce aka kafa ta don a ba wani wani abu ko jari. Amma akwai mutanen da suke ba da abu na alheri su ce gashi wannan, ko a prison wanda ya gaza, ko ka kasa za ka biya, ko wani abu dai da alkali ya maka tara ka kasa, to sukan ba da gudunmawarsu wajen wannan a taimaka al'umma.
Kuma kowa in ya zo akwai abin da yake cewa, wani ya ce a sa a je a sai wannan ɗin makabarta, tulu-tulu, irin dai abin da dai ake binne mutane, tukwane. Eh, wani kuma ya ce gashi nan dai a sai ƙasa, kabarin da ya gaza, irin ya zo ruwa ya zaizaye shi, a je a sai ƙasa a zuba. Wani kuma ya ce gashi nan dai ma ni aka baiwa kyauta saboda gudunmuwar da nake ba al'umma. To sai dai ki yi haƙuri, idan Allah ya sa wani abu ya faɗo ko ta ɓangaren mu ne, to insha Allah sai ki ba sakatariyata, ki ba ta lambar wayarki da kuma sunanki da unguwar da kike, da abin da ya faɗo sai mu ga abin da Allah zai. Eh, ba damuwa. Kuma ina so zan baki shawara, kada rashin miji ko rashin kuɗi isa ku bari 'ya'yanku suna halaka ko ke ki halakar da kanki. Duk wanda zai zo muku da ba magana aure ba ne, ko kika ga 'yarki tana kula da wanda biki yadda da shi ba, ko ƙawa ko saurayi, to ku saka idanu akan 'ya'yayanku.
Wallahi ranka daɗe, barin rayuwar nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An shiga wani hali na wannan ɓace-ɓacen, an shiga wani matsatsi na cikin rayuwa. Allah ya shirya mana, in Allah yadda za a dage kuma za a kiyaye.
Ku dage.
Inda irin ku ai ba za a wulaƙanta.
Ai ba komai.
Allah ya ƙara taimako.
Ai shi kar dai ku sake dai ku zalunci kanku, ko wani ya zo ya yaudare ki, ko ya ce wani abun ya zo miki da magana ringi-ringi.
Allah ya ƙara rufin
Saboda wasu yanzu akwai kes ɗin da ne a nan, sai da aka sa rana aka kai kayan lefe, to ba aurarta zai ba, ashe kawai dai so yake sai ya ɓata mata rayuwa. A nan muka yi kes ɗin. To kawai don an kai wa yakki kuɗin aure an sa rana, to kar ku saki jiki wai irin wai a saka wanda zai auri yakki gidan yarsa zai je gidan waye ana yawo, to a nan aure yake lalacewa. In dai ba gani kika an ɗaura wa yakki aure ba don wani sa rana ko wani kai kuɗin zance, ku saka wa yakku ko za a tafi ɗaukar hoto, to daga wannan ɗaukar hoton kuma sai a ɗauke mata hankali. In dai ba yarki ce aka ɗaura mata aure da mijin da za ta aura ba, to yarki tana cikin haɗari a ce za a tafi ɗaukar hoto ko a ce za ta je wani waje ita da saurayi, to kin sa yarki a cikin haɗari. Ku kiyaye.
Ai ni daman da ma ranka daɗe 'ya'yan ƙananu ne, ni tsoron ma auren nake ji saboda irin rayuwar nan ta maza yanzu da aka tsinci wata rayuwa daban.
Tsoron me?
Aure.
A kake haka, ai kuskure ne. Ai kullun ki ta addu'a Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Ai ba a wani tsoro a aure. Kullun ki fawwala Allah shine magani. Ba damuwa.
To na gode ranka.
Ba matsala. Ga wannan sai ki shiga mota. Ba komai. Amin ya Allah. Amin amin.
Taimaka wa marayan Allah, agaza wa marayan Allah, tallafa wa marayan Allah.
Hello? Ruki baby, ya akai? To ai tun farko ke ka ji a kanki kina zama kina wani tsohuwar waya, haba Ruki. Ruki Ruki, Ruki my baby. Yawwa, to sai kin karasa. Yawwa. Kai.
Mami saurayi ko Allah ya taimake mu. Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri. Salama.
Wa alaikum salam.
Sannu da huta Alhaji.
Hajiya muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To sannun ku dai.
Sannu da huta.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi Alhaji taimako muke nema.
To.
Baban yarinya ta ne aka kaɗe shi kuma mai motar ya riga ya gudu.
Subhanallah.
Yanzu haka ina asibiti a cikin jini ina emergency.
Allah ya sauke, lalle kuna cikin jarabta. A wannan halin, wannan marin da ake ciki?
Eh wallahi.
Allah ya sauke. Kai na tausaya muku. To yanzu me ake so?
Dan Allah Alhaji duk abin da Allah ya baka ka taimaka mana dan Allah. Ka taimaka mana.
Wallahi na so in taimaka muku hajiya.
Eh.
Sai dai matsalar gidana ma gas ɗin gidana ya ƙare wallahi ba a filin ba. Kwabo ban da shi an. Yanzu wai yaro nake jira in ya dara kasuwa abin da aka samu sai a yi refilin gas ɗin a ɗan ɗaura abinci.
Dan Allah Alhaji ka taimaka mana.
Wallahi yarinya da ko 500 sai in baku wallahi ba ko baya nan. Eh, ai haƙuri. Sannu.
Shi kenan.
Yawwa.
Mun barka lafiya.
Na gode. Kai abu bai daɗi ba.
Wai.
Umma.
Lafiya?
Kamalu maƙocinmu ya sa an kama Yaya Nura da 'yan sanda suka zo ƙofar gida.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi musu?
Kuma ban san abin da ya musu ba.
Gaskiya ban ga ta zama ba, bari in ɗauko mayafi namu.
Marashin uba ya shigan gaba bar ja'iba. Sirrin gida za ya tone in har ba uba.
Wallahi ka gani dai na sake zuwa.
To.
Dama wani bawan Allah ne da muka yi magana. Ina so zai dan taimaka ya bani a daidaita sahun nan na zamani da ake tuƙawa. Na kai goro, na kai mari, ya ƙi yadda ya bani wannan ɗan adaidaita sahu na zamanin nan da ake amfani da shi. To nake so in samu koda guda ɗaya ne, ni ma don in samu abin da zan rufa ma kaina asiri.
Gaskiya ne.
Amma ya ƙi yadda. Ce dole sai na bada ₦100,000 yadda ake badawa. To ni kuma na duba na gaban da shi. Na yi iya bakin ƙoƙari na, to sai Allah ya taimake ni. Yanzu ya yadda ya ce zai bani.
To.
Amma dole sai na kawo wani tsayayye wanda zai zo ya tsaya. Ko da an samu wani akasi dai, to tsayayyen za a yi magana kamar yadda ya gaya mu. Shi ne na zo neman alfarma ta wurinka. Ko ta wurinka ko Allah zai sa ka haɗa ni da wani, ko kuma kai da kanka nake neman wanda zai ɗan taimaka min don Allah in samu in rufa ma kaina asiri.
Haka ne. To, Allah ya rufa mana asiri. Matsalar dai da take faruwa bakin ake a taimaki al'umma ba. Da yawa mutane suna son su yi harka ta kasuwanci ko ta mu'amala, amma sai an yi lalibe da wa za a yi, saboda yadda al'ummarmu suka zama. Da wahala a mutum 10 ku rabu lafiya da mutum uku.
Gaskiya ne.
Kuma ni da ina da yadda zan in siya ma wannan ba wani abu bane. Amma duk yadda za a yi insha Allah a shige ma gaba ka samu ka je ka ci gaba da yadda za ka yi ka rufa wa kanka asiri sai a yi ma. Yanzu irin wannan kyasa-kyasan na yi shi da yawa a nan na masu adaidaita sahu da masu bus mota da irin wanda ake siyan manya-manyan motoci da ake ɗaukar kaya a tafi Legas. Mutum ne zai siya motarsa ya baka, ko ya sai babur ya baka don ka rinka haya, ka rufa kanka asiri, ka samu abin da za ka yi, shi ma ka rufa mar asiri yadda ya zare kuɗinsa suna jikinsa ya cizge ise ma. Wallahi ƙarshe babur ɗin ko a lalata, ko in an fara balas yau in an kai na sati 2 ko sati 3 sai an ɓata, ko a samu abin hawanka a yi ta haka da shi, a yi ta haka da shi, sai an ragargaje shi ko a yi wasarere a sace. Na farko kenan. Na biyu kuma wanda za su sai maka babban mota su baka, sai sun ɗau motar sun yi lodi ko Ibadan ko Legas ko Maiduguri ko Bauchi, sai kawai direban sai ya tsaya da motar, sai ya kira mai motar sai ya ce masa ranka ya daɗe, motar nan fa ta samu matsala ta lalace, tunda shi baya nan wakilci ne, kaga cin amana ce, sai ya turo da kuɗi sai ya bashi, ko kuma an ɗauko mai man da aka ba da motar ɗan adadin zai taho da kai daga Legas man, to abin da suke yi sai a taho sai a ɗiba sai a siyar. To duk iri irin wannan mu'amalolin wallahi yana hana arziki. Duk harkar da cin amana ta shiga ciki ko yaudara ko zalunci, to ƙarshen ba daɗi. Wallahi shi yasa kaga al'umman mu an shiga matsaloli daban-daban iri-iri, kaga abubuwan ma ka rasa wai wani irin al'umma muke tafe. Ko a hanya zaka gani kana kallala ga al'umman mu sun fi kowa rikicewa. Mutum ne zai biyo wanwai da mota kawai sai ya taho, kai kuma fa hanyar ka kake bi, ka fahimce ni? Sai kuma ima faɗa faɗa da rashin gaskiya. Sai al'umman mu ka rasa wani irin al'umma muke mu'amala da su.
Wannan duk abin da ka faɗa haka ne wallahi.
Ko shugabanci, mutum ne zai jefa a motion, ka yi motion a fice, kowa ya je ya fito da motion, in kowa ya je ya fito da motion inda za a tafi ɓangaren ku, ko gwamnoni ko ministoci. To abin da yake faruwa, suna dawowa da duk kuɗaɗen da ake ba su sai a yi tashar galle, ba za su taho da wani motion wanda za a taimaki al'ummarsu ba. Irin ƙananan talauci da yake na local government ko na state, su bullo da abubuwa da za a taimaki al'umma ba shi suke ba. Kawai sun kwammace a haɗa mota 10, mota 8, ai ta fifi fifi fifi, ai ta guje guje, ai ta waye, ai ga gwamna nan, ai ga ɗan majalisa nan.
To shi yasa al'umma abubuwan yayi yawa, ana ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan al'amarin. Wallahi abin sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ba al'ummar da take haka. Shi yasa abokanan zaman mu suka fi mu. So ko a wajen zaɓe ne za su zaɓe ka ko su ɗauka ka su ce to je ka ka zama shugaba. Ai ka zama shugaba a yankin mu. Amma fa in ka tafi can ka je ba kai mana komai a nan ba, kamar yadda muka ɗora ka haka za mu sauke ka. A rubuce suke yi. Duk abin da suke a rubuce suke. Dole kai wa yankinsu aiki. Kuma ba su ba za ka rinka ganin kamar irin namu ba. Yan banga a tafi gidan ɗan siyasa a yi ta bambaɗanci, a sha sigara, a yi sha wiwi, a hau social media ka zagi wanda ka ga dama. Ba sa wannan. Ka je ka duba za a gani. Kawai idan ka zama shugaba kawai za su ce to shikenan a ɗaukan mana wannan aiki, a ɗaukan mana wannan makaranta, a ɗaukan mana wannan waye. Mu namu sai an baka ma ofa sai su je su siyar. Shi yasa idan ka je aikin gwamnati sai dai ka riƙa ganin Ichikwe, Chimeke, Chiroke su za ka yi ta gani. Kai kuma a nan an sa Mustapha, to an sai da wannan ofar su za su je. Shi yasa suka zama majority. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka da matsala, za mu duba mu ga abin da ya kamata.
To na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Yadda kake aiki na al'umma kana taimakawa, Ubangiji Allah ya taimaka maka.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin ya Allah.
Na gode.
Amin ya Allah.
Na gode.
Ba damuwa.
Allah da ya ce zuwa ranar Litinin zai mun magana.
To. To babu
In ya gaya mun lokacin sai in sanar da.
Babu damuwa, ba matsala, zan iya ƙoƙari na in ga abin da ya kamata.
To na gode.
Insha Allah.
Na gode. Allah ya ji kan mahaifa.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi. Ko a yara.
Alhaji ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Tun safe Alhaji nake sintiri, ina ta zuwa baka nan akan maganar yaro na Nura. An ce kai ne ka je da 'yan sanda kuka tafi da shi. Tun safe Alhaji muke sintiri, muna ta zuwa ba mu same ka ba.
Dama ku ka zo da safe nan gidan ake gaya mu?
Mu ne.
To.
Na ji an ce kai ne ka je ka kama Nura da 'yan sanda. Shine ina ta bi.
To, ɗanki ne dama? To ai alhamdulillah. Sataye mu ta batirin mota kuma na ce ba zan yadda ba sai an biya ni. Kin ga ko gwara da Allah ya kawo ki.
Sata Alhaji.
To ai ba ƙarya zan masa ba. In kuma kina so ki samu cikakken bayani ki tafi police station. Ki samu 'yan sanda za su yi miki bayani. Eh.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
A'a a'a Hajiya, da Allah kan mu yaudari kanmu. Ki daina min magiya. Ya za a yi ɗan da baki bashi tarbiyya ba, ɗan da baki nuna masa hanyar da zai je ya nema nasa halak ya samu ba, shi sai da ya aikata mummunan abu za ki zo kina ban haƙuri? To da Allah abin da nake so da ke kan mu yaudari kanmu. Wallahi ba zan haƙura ba. Kin ji ko?
Alhaji dan Allah ka taimaka a cikin arzikin da Allah ya baka mu ma mu ci wani daga ciki, ka taimaka a sako mana yayanmu.
Kin ga in yanzu a shirye kuke kun zo min da ko batir ɗin motata ko kuɗin da aka je aka tambayo kuɗin batir 50,000, in kun zo a shirye nake da mu tafi police station sa a sake shi. Amma maganar magiya ku daina min magiya Hajiya, da Allah ku yi haƙuri.
Alhaji ba mu da 50,000 ɗin da za mu baka, dan Allah ka taimaka. Yanzu Alhaji yaron nan a can zai kwana.
Hajiya da Allah dan Annabi kan mu ɓata kan mu lokaci. Kin ji ko? Ai rantsuwa ne miki sai an biya ni batir ɗin motata. Ke ni ba na son kuɗin ma, ku je ku siyo min batir ɗina. Ku tafi da 'yan sanda a siyo min batir ɗina a kawo min, shikenan. Ku yi haƙuri da Allah.
Kuka zan dan marayu.
Eh, madalla ba komai.
An banni da su a jibge ko sun mutu ko su rayu.
Madalla.
Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun
Yawwa.
Daddy.
Na'am?
Daddy dama na ji motsin ka ne shi yasa na fito.
Ta tsaya zan kira ka minti 2.
Daddy dama ina son na faɗa ma kayan makeup ɗina ne ya ƙare da na gyaran jiki.
Tatsuniya gizo ba ta wuce koki.
Me kike buƙata?
Kawai so nake ka tura min da kuɗin.
50,000 yayi? Wurin tura miki 50,000.
Okay, to. A Access za ka sa.
To.
Salamu alaikum.
Yawwa, sun shiga.
To, na gode, Daddy.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum. Lafiya lau. Muna lafiya? To madalla.
Alhaji, dan Allah zuwa ne neman taimako.
Taimako? Taimakon me?
Taimaka min da 50,000, an kama yaron gurina. A kai shi police station.
Me yayi?
Makwabcina ne ya ce ya satan mai batir na mota.
Hajiya. Hajiya, me naki da wahalar da kai? Fi sabilillahi hajiya. Ke da aka rage miki wahala, an rage yin iska. Batir fa na mota aka sata. A ba Allah hajiya. Gaskiya ni yanzu wanda dai 50,000 a nan.
Alhaji, da Allah ko kuɗin aikin yarinya ta ne. A bani, in ya so duk wata sai a dinga zara.
Hajiya, har wata 3 nawa ne albashin nata? 10,000? Sai in ta jira kuɗi su lalace. A kuɗin kasuwanci ba musu wannan gangancin. Ai sai ka ɓaɓɓace. A to Allah ki haƙuri. Ni na ga wani 50,000. Ke za ki je ma kina gode Allah an rage iri. Ki bi gari kina yau ana nuna ki uwar ɓarawo. Ba da Allah, ba hajiya. Kawai ki bar shi gwamnati ta tafi da shi iya abin nan, ni na yi kasuwa sai na dawo.
Dan Allah ki yi haƙuri da duk wani abin da Alhaji ya miki. Kin san koma dai ki dai haƙuri kawai. Nawa ake buƙata?
50,000.
Shikenan, ina zuwa.
Na gode.
Ba dangi ne dai na rasa ba, ba ƴan uwa garin na rasa ba, taimakon ba za a yi min ba, an mai da kai maraya yanzu, maraya ba abin yarwa ba, duniya ki.
Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To Allah dai kiyaye na gaba.
Amin hajiya. Na gode. Allah ya taimake ki kima. Alhaji, ina kwana?
Ina kwana. Na gaja. Alhamdulillah.
Alhaji, dan Allah zuwa ne maganar yaron nan Nura.
To.
Na zo dan Allah ka taimaka ka ɗan rage mana wani abu a abin da ka ci.
Rage muku wani abu? Hajiya, da Allah dan Annabi tun jiya na gaya muku, mu daina wahal da kanmu. Kwandala in babu a cikin wannan kuɗin, wallahi ba zan karɓa ba. Saboda haka dan Allah ki yi haƙuri. In baki shirya ba dan Allah ki je, in kin shirya kya dawo. Eh, na gaya miki ɗanki kuma in zai kwana shekara 1000 a police station sai an biya ni kuɗi na. Na gaya miki in kin shirya kya zo.
Tsaya, tsaya Alhaji, ɗan tsaya Alhaji, tsaya.
Haba hajiya, wannan wani irin abu ne?
To, gashi.
To da latsa ni zaki kenan.
A Alhaji, ka san da yanda na samu wannan kuɗin, ka san da yanda aka bubbuga?
50 din ne?
50,000 ne.
Sun cika?
Sun cika.
Da kin zo da kuɗin amma shine sai kin zolaye ni, sai kin abin nan ɗina. To saboda haka ki je ki belin ɗanki a police station.
Alhaji, baka san da yanda na samu kuɗin nan ba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Kai waya a bani shi. Dan Allah Alhaji ka taimaka mu.
Kuma da kin san da haka shine zaki rage min wani abu ki ce miki sauƙi?
Ka yi haƙuri.
To, ki je. Zan yi waya. Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba. Tarbiyyar iya ta yi tasgaro tun da ba uwa.
Darajar uba.
Babu mai kwaba, babu masu tsawa a ba uba.
Darajar uba.
Mata da ke a gidan miji.
Oh, tubarkalla masha Allah. Ta haifi ɗa sun ɓulele. An sha dauri, an sha maganin zaƙi. Yanzu yarinyar na da nace kar ta fita sai da ta fita. Ni wani yarinya wace irin yarinya ce ne ko dan ba ni na haife ta ba, amma dai ni na haifi ubanki. To bari in tsaya. Na gaji da tsayuwa sai in shiga makota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, sannu da zuwa.
Ina kika je?
Gidan su Rabi fa na je na tambayo kitso.
Kitso? Kitso? Amma da zan fita me na gaya miki?
Baba fa ba fa nisa ne ba, nan ne fa na je na dan.
Na ce ki fita! Ina magana kina magana, ƴaƴan zamani, to lokacin da muka yi namu zamanin.
Wallahi tallahi kallo aka yi mana, mun san abin da ake nufi. Amma ke ina magana kina magana kin zuba min ido, zaki daina kallo na ko sai na tsokale miki idanu?
Baba, to ki haƙuri.
Shi uma na kin haƙura. Haka kawai ba gaira ba dalili a ce kaka ta ɓata ki? Me isa kike min irin wannan ne? Ina binki, ina binki, ina binki, ina miki yadda zaki ki gyaru ki kintsu, an ba ki kintsu ba.
Baba fa ba.
Kak kuma yi min magana na gaura miki mari yanzu nan. Zan yi maganin ki. Bani bani makulli na. Munafuka algunguma. Zaki shigo ciki ne. Wallahi wannan ma kaɗan ne miki. Zaki shigo ne. Ke ni ban haƙura ba wallahi sai kin ja jikinki. Igiyata tana nan na naɗa ta. Billahi allazi yau sai ni miki tsinannen duka kuma ba zan baki abinci ba. Bismillahir rahmanir rahim. Ki shigo ne wallahi sai kin gaya ma aya zaki.
Shikenan ba dama mutum ya fita ko ina.
Au, guguni kike min ba ki shigo ba? La zagi na ma kike yi a taƙaice.
Ina jin ka, ina jin ka Alhaji Yusuf. Ah, Abu Alhaji Yusuf, da Allah ka bar wannan maganar. Ai ni ba zan fidda sigana ba sai azumi ya kai rabi. Na rantse da Allah, su ma sun san wanda suke rena suke buɗe a shaguna. Ni mutum ya taɓa min shago ma. Ƙwarai to sanda na nemi kuɗi na kana can ƙauye kana fasonka da kaushi kana karatu, kai ka tara min kuɗin? Billahi lazi ba a yi mutum ba. Ni ba zan saki sigana yanzu ba sai azumi ya kai rabi zan saki. Ehe. Ba na son ka tura min kamai ba, ka riƙe kuɗinka, ina da alhamdulillah. Amma ni cikin azumi zan saki sigata kuma in labta abin da na ga dama. In ka ga dama ka siya, in ka ga dama ko buris ko burabusko ko tuwon laushi. Dala, Ubangiji Allah sa ta yi ta tashi ba abin da ya dame. Ha, ni China kasa karɓi kuɗin kowa. Duk wanda ya zo kasa karɓi kuɗin shi. Ai dalar muke so ta dinga hahawa. Mu gashi da mun jibga da su. Oh. Yawwa to sai na fito. A haba, azumin ya kawo kai ka ce in fidda siga? Ya shasha ne ni? Ah, Haba Alhaji Yusuf, da Allah ka bar wannan maganar. Ai ni ba zan fidda sigana ba sai azumi ya kai rabi. Na rantse da Allah, su ma sun san wanda suke rena suke buɗe a shaguna. Ni mutum ya taɓa min shago ma. Ƙwarai to sanda na nemi kuɗi na kana can ƙauye kana fasonka da kaushi kana karatu, kai ka tara min kuɗin? Billahi lazi ba a yi mutum ba. Ni ba zan saki sigana yanzu ba sai azumi ya kai rabi zan saki. Ehe. Ba na son ka tura min kamai ba, ka riƙe kuɗinka, ina da alhamdulillah. Amma ni cikin azumi zan saki sigata kuma in labta abin da na ga dama. In ka ga dama ka siya, in ka ga dama ko buris ko burabusko ko tuwon laushi. Dala, Ubangiji Allah sa ta yi ta tashi ba abin da ya dame. Ha, ni China kasa karɓi kuɗin kowa. Duk wanda ya zo kasa karɓi kuɗin shi. Ai dalar muke so ta dinga hahawa. Mu gashi da mun jibga da su. Oh. Yawwa to sai na fito. A haba, azumin ya kawo kai ka ce in fidda siga? Ya shasha ne ni?
My dear, dama akwai maganar da nake so mu da kai. Na ce me zai sa su Nasir da Salim su ma su koma kasuwa, ka buɗe musu shago manya-manya su dinga making business a wajen. Kaga ba zai yi a ce da wannan shekarun nasu a ce ba fasa zuwa aiki ba. Ba wani sana'ar da suke sai dai su ci abinci su fita. Kaga kuma yanzu ya kamata a ce suna wani abun saboda kaga kwana biyu fa aure za su yi.
To, kin yi magana. To, kun ji abin da Atinku ta faɗa, ta hango wani abun da ku ba ku hango ba. Amma me kuka gani?
Haba Daddy, muna da kai za a ce a wani buɗe mana shago? Wannan ai na ga wahala ce ko kuwa?
Gaba ɗaya kasuwan nan wahala ce. Ka je rana ta ƙare a kanka ta fito a kanka, ai ba zai yi ba, haba.
Neman kuɗin ne wahala?
A'a. Ke ma kin sani da sassafe mutum ya tashi ya buɗe shago. Rana zafi ya ta dukan mutum duk ya koɗe, ka dawo kana ɗan zazzaɓi zazzaɓi.
To amma my dear, wannan ba shawara ba ne. Ka tambaye su sai su gaya maka, wataƙila idean da na kawo akwai wanda ban yi daidai ba. Ko shagon suna tunanin wani abu, no, su faɗa maka da kansu ga abin da suke so su zuba a wannan shagon. Sai mutanen da ke waje kana za ka iya taimakon su, amma na cikin gida kuma suna zaune sai dai ka yi musu.
A'a. Duk abin da suke so fa shi nake so. Abu ɗaya da za mu yi. Ina maƙocinmu, sai in tashe shi in haɗa da filin baya, sai a buge, sai a miki katon supermarket, sai ke ki dinga zuwa.
Kawai. Renin hankali ba.
Tunda ni ina so kenan.
A'a, na ga duk taimakawa juna ne, ai ko wajen alwala hagu na tuɗa dama.
Na damuwa my dear, ba komai. Ku yi haƙuri kun ji.
Ba magana haƙuri ba ne. In abun ke ba za ki zauna ba sai ki kira ɗan Ladi mai agwagi sai ya zauna.
Shi shagon nashi shi kuma sai ya rufe.
Ne a ciki banda karas da kuɗin cizo. Ah.
Daddy, that is why I love you, Daddy.
Haba do Allah. Haba. Ni ma dai wani lokacin da ina goyon bayan haka. Gaskiya.
Shikenan.
Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya.
Nawa ne kuɗin nan? 200 ne.
Ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar.
To ni dai gaskiya har kullum ba abin da zan ce maka illa iyaka ka ci gaba da haƙuri da kaka. Ka san gege irin na tsufa. Dole sai muna yi mata uzuri. Ni dai ka riga da ka san ina son ka.
Ba matsala. Shi sa ma saboda faɗan nata kika ga na ki ƙarasa ƙofar gidan. Sai na tsaya na tura yaro daga nan. So da bana son ma ta dinga miki faɗan nan. To amma babu matsala tunda dai kina so na, ni bani da wani damuwa. Kawai abin da zan gaya miki, ki ci gaba da haƙuri da wannan faɗan nata. Ni bani da wani matsala. Ko da wani lokaci ma zan iya zuwa. Mu yi hirar mu in tafiya ta.
Na ji daɗi sosai.
Yawwa, ba matsala. Ba damuwa. Duk faɗan da za ta yi kuma kar ki damu.
Au, au, me zan gani haka? Kai? Kaga ba na son gaisuwa ka. Na hana ka zuwa wurin nan. Kai wa wani irin mara zuciya ne ne ne. Ina da wanda zan bewa. Duk abin da kake faɗa mata ina ji a kunne na. Kuna yi a ƙofar gidana da na hana ka shine ka janyo ta bayan gida. Ka nemi ta huɗu ba tsiya.
Kaka.
Ba na son haƙurinka. Ke kuma kar ki sake min magana. Munafuka annamimiya har kina wani bashi haƙuri wani wai tsohuwa ce. Tsohuwa ai ni na haifi ubanki duk tsufana.
To ni ina son sa haka.
To ba za ki aure shi ba sai dai ki mutu. Ina da wanda zan biwa kuma na riga na yi alkawari, mu kuma ba ma saba alkawari manya. To wai ma shin in tambaye ka, sana'ar me kake yi ne?
Ina da aiki.
Aikin me? Yanzu duk wani mai aiki, duk wani mai sana'a yana kasuwa. Ka kirawo ta za ka zo nan ka hure mata kunne ka lalata min jika. To bari in gaya maka. Kar ka ƙara zuwa wajen nan, kai baka da zuciya.
Kaka fa.
Da ma dakon ka samu na singa wallahi da fiye maka wannan yawon barbaɗar da kake jan budurwa gindin bishiya. Maciji ya faɗo maka ka yarɓa mata ya sare ta ka cuce ni. Zance da rana Allah gatse gatse kowa ya tafi kasuwa kai kana yawon zance. Kai ba ta tsiya ma kake mata ba ka da ko tsitsi.
Kaka.
Ke na ce ki rabu da ni ko? Ki rabu da ni kana ji na? Wallahi ba na son haƙurinka, ni hukuma ce ta raba ni da kai.
Kaka tafi.
Wallahi sai na kai ka hukuma an maka ɗaurin huhun goro.
Ba laifi ne ba.
Ah, Kai laifi. Ina da wanda zan bewa, ina da wanda zan biwa ba kai ba.
Ni wallahi kaka shi nake so wallahi.
To sai dai ki mutu. Yi nan kai, ta nan ka bullo? Ta nan ka bullo kana mimi da baki zagi na za ka yi? Za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Ba za ka tafi ba?